أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau cikin ikon Allah muna darasi na 50 a wannan majalisi na Riyadus Salihin, wanda muke karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan rana ta 4 ga watan Rabiu Thani, shekara ta 1444, wanda wannan ranar ta daidai da 30 ga watan 10 shekara ta 2022 miladiya. Kuma muna cikin babul yaqin wat tawakkul. Mun kuma karanta hadisin farko, mun fassara hadisin farko, ba mu karasa bayaninsa ba. A cikin hadisin farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa uridat alayya al-umam, an bujiran mun da al'umma. Fara'aitu an-nabiyya wa ma'ahu ar-ruhaytu, sai na ga wani annabin tare da shi akwai wata 'yar jama'a kaɗan wanda manufa ba su kai, wato 'yan mutane da ba su kai 10 ba. Wa ma'ahu ar-rajul wan nabiyyu wa ma'ahu ar-rajul, wani annabin kuma da mutum ɗaya, wan rajulani, wani annabin kuma da mutum biyu, wan nabi, wani annabin ma ya zo, wa laysa ma'ahu ahad, babu kowa tare da shi. Idh rufi ali sawadun azimun, sai aka bujiro mun da sawadun azimun, cincirin da mutane wato da yawa. Fa qultu innahum ummati, fa zanantu annahum ummati, sai ne zaton cewa al'umma ta ce. Fa qila li hadha Musa wa qaumu, sai aka ce mu wannan annabi Musa ne da jama'arsa. Walakin yanzur ila al-ufuq, sake dubawa ɗaya ɓangaren. Fa idha sawadun azimun, sai na ga cincirin da mutane. Fa qila li unzur ila al-ufuqi al-akhar, ka ƙara duba kuma ɗaya ɓangaren. Fa idha sawadun azimun, na ƙara ganin cincirin da mutane. Fa qila li, sai aka ce da ni hadhihi ummatuk, waɗannan al'ummar ka ce, wa ma'ahum 70,000, tare da su akwai mutum 70,000, yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala azab, za su shiga aljanna ba tare da an yi musu hisabi ba, ba tare da an azabtar da su ba. Thumma nahada fa dakhala manzilahu, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya shiga cikin gidansa. Fa khada nasu, sai mutane suka shiga tattaunawa fi ulaika alladhina yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala azab, akan suwaye waɗannan mutanen da za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba. Aqala ba'dhum, waɗansu ɓangare daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai suka ce fala'allahum alladhina sahibu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, me yiwa su ne waɗanda suka zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin sahabbansa. Wa qala ba'dhum, waɗansu kuma daga cikin sahabbai suke cewa fala'allahum alladhina wulidu fil islam, me yiwa su ne waɗanda aka haife su a cikin musulunci, walam yushriku falam yushriku billahi shay'a, ba su taɓa yin kuma shirka ba. Wa zakaru ashiya, suka yi ta ambatan abubuwa, ko waɗannan ne, ko waɗannan ne, ko waɗannan ne. Fa kharaja alaihim rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya fito musu. Fa qala, ya ce man ladhi takhuduna fi, akan me kuke ta tattaunawar nan ne? Fa akhbaruhu, sai suka bashi labari. Fa qala, sai ya gaya musu suwaye waɗannan mutanen. Humul ladina la yarquna, su ne waɗanda ba sa yin ruqya, wala yastarquna, ba sa neman a yi musu ruqya ko tawaida, wala yatatayyaruna, kuma ba sa yin camfi, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma da ubangijinsu kadai suke dogara. Fa qala Ukasha ibn Mihsan, sai Ukasha ibn Mihsan ya ce ya miƙe. Fa qala, ya ce ud'u Allah an yaj'alani minhum, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka roƙan min Allah in kasance daga cikin su. Fa qala anta minhum, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kana daga cikin su. Thumma qala rajulun akhar, sai wani mutum ma ya daɗa miƙiya. Fa qala Allah an yaj'alani minhum, ka roƙi Allah ni ma in kasance daga cikin su. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ya riga ka, muttafaqun alaihi. Mun karanta wannan hadisin wancan satin ko mun fassara ko mun yi bayanin yawancin abubuwan, amma mun tsaya ne akan ko za mu koma mu ce wa ma'ahum 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala azab, mutum 70,000 da za su shiga aljanna ba azaba ba hisabi.
Ba azaba, ba hisabi, ba azaba. Idan an ce hisabi shine za a tambaye ka wani abu, to su ba abin da za a tambaye su. Akwai kamar yadda muka faɗa, wato hisabin hawa-hawa ne. Akwai wanda hisabin ba na waje za a yi mar ba, amma akwai hisabin da tsakanin mutum da Allah subhanahu wataala, wanda wannan ya fi nauyi a zuciyar masu tsoron Allah, wanda Imam al-Bukhari ya ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa Ubangiji ranar alkiyama zai gabato da mu kowane ɗaya daga shi sai Ubangiji. Fa yulqi alaihi kana fa Ubangiji ya sa sutura tsakaninka da abin nan, ba wanda zai gani, daga kai sai shi. Ya tambaye ka ya ce rana kaza ka san kayi kaza. Mutum ya tabbatar ya ce eh ya Ubangiji na tabbatar. Ubangiji ya ce ka san na rufa maka asiri a wannan ranar? Ka ce eh na rufa ya Ubangiji ka. Ya ce to yau ma na rufa. Ka san kayi kaza, ka san kayi kaza, ka san kayi kaza. Waɗannan abubuwan akwai wanda hisabun su iya wannan ne. To kuma wannan ma tashin hankalinsa ba kaɗan ba ne. Tashin hankalinsa ba kaɗan, saboda mutum zai fara tunanin cewa dukkan abu da yi na kuskure da sabo da ya a duniya sai Allah subhanahu wata'ala ya bujiro mar. To kunyar Ubangiji kadai shi yasa waɗanda suka san Allah suke cewa kunyar kadai ta ishi mutum, daga kai sai Ubangiji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa bainahu wa bainahu turjuman, babu tafinta, ba wanda yake, ba wani mala'ika da ya san me yake faruwa, daga kai sai Ubangiji. To wannan tashin hankalinsa shi kansa ya isa. To kaga wannan kuma shi kansa azaba ne, shi kansa hisabi ne, saboda an ce kayi kaza ka tabbatar. Tunda ma'anar hisabi kenan, a ƙididdigo maka, a ƙirga maka. To wannan shi kansa daban ne. To balle kuma waɗanda za a yi musu tiriri yau matublar sara'ir, wanda za a sa kamar bidiyo ɗinsu, mu ce kamar za a sa majiginsu duk duniya su ga duk abin da suka yi na ba daidai ba, kowa ya gani. To wannan ko da mutum an gama kallo a cewa mutum shiga aljanna, ya shiga azaba sosai, ba karamar azaba ba ce. Wani zai rinka ganin kamar abin da sauƙi, amma ba shi da sauƙi. A nawa ne mutane a duniya za a ɗan ɗauko clip ɗinsu wanda bai kai minti sakan 30 ba, a sa hankali ya tashi. Ga mutane an sa wani abin ya je ya yi wanda ba daidai ba, da an sa yanzu social media hankalin mutum tashi yake. Za ga duk inda yake da shi da iyalansa da 'ya'yansa da waye, kowa sai ya tsorata. To balle a ce duk duniya ta taru a ce wa mutum za a yi mar yawma tublas sara'ir. Wannan shi kansa azaba ce wannan, a gama wa mutum a ce shiga aljanna ba komai ka wuce. Balle kuma na tsayuwa da muka yi bayani wancan karan, balle kuma na misali kura da za a yi, misali wutar jahannama ta biyo mutane a raraka, balle rana da zafi da za a shiga wanda mutum baya ƙarƙashin inuwar al'arshi. A wannan ranar shekara dubbai yana tsaye da kafarsa. To waɗannan su ba ruwansu da wannan, ba hisabi ba azaba. Duk nau'in azaba da ka sani ba ruwansu da wannan azabar. Duk nau'in hisabi da tambaya ba wanda zai tambaye su. To kuma ka mun san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ya ce mana ba wanda zai tsallake siradi sai an yi mar tambayoyin abubuwa guda huɗu. Ko? Yawwa. Rayuwarsa, samartakarsa ko rayuwarsa gaba ɗaya ya aiwatar. Wani ba lokacinka duk sai an tambaya. Me kai daga lokaci awa 1 zuwa awa 1 na rana kaza, me kai awa 1 na rana kaza, me kai, har sai kai awa 24, awa 24 a wata ɗaya, awa 24 a shekara ɗaya, duk sai ka lissafa wannan ɗaya bayan ɗaya. To kuma duk wanda aka yi mar wannan ba zai sha ba. Man nuqishal hisaba udhib. Wannan kada ya ishi mutum, kuma akan siradi, kuma siradi ƙarƙashin siradi wutar jahannama ce, duk sai an tambaye mutum. To bayan an tambaye shi lokacinsa, za a tambaye shi iliminsa, me yayi da shi. Wani zai iya cewa to ai kawai garan ki neman ilimi, to kuma mutum ya aiki akan jahilci shi ma kuma matsala ce. Dukiyarsa ta yaya samu, ta yaya kashe, ta yaya samu dukiya, matsalar dukiya ta ɓangare biyu ake, ya mutum ya samu, ya mutum ya kashe, kowanne yana da ƙa'idojinsa, sai an tambayi mutum. To kaga wannan wani hisabi ne na daban na kan siraɗi ne kuma wannan. Ko kuma a lokacin da ake maka wannan tashin hankalin wannan, koda kana da amsoshinsu gaba ɗaya, a lokacin mutane tafiya ake, tafiya ake, kamar siraɗi kuma guda ɗaya ne, ba wai siraɗai ba ne da yawa. Wani zai zo fit ya wuce ka, wani zai zo kana kallon ana wucewa.
Kana kallon ga tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun wuce, ga tawagar salihai ana ta wuce, kai kuma an tsayar da kai ana tambayar ka. To ka kwatanta wannan kawai zaka zo ka shiga wani taro, an buɗe gate, ka ga cewa a tsaya ana tambayar ka, a to ai wannan katin naka ba original, to ina original din, ina yake, ka manta a gida ko wani abun maka wani. Ka ji yanda kake damuwa. Ballantana kuma za a shiga aljanna, sai ka bayan ka an sha wahala da wajen shekara dubbai irin na duniya, ga kuma za a shiga aljanna kana jin tsoron kar bayan manzon Allah ya gama shigiya da kuma mutanen kirki a zo a rufe, ga kuma ƙasa wuta. To kaga wannan waɗannan ba san wannan abun ba, mutum 70,000 ɗin. Wa qala ba'dhum, to a nan ne sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka tattauna, wanda wannan yake nuna mana ashe ya halatta idan an faɗi abu mutum yayi tuntuntuni akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Shin watakila kaza ne, watakila kaza ne, amma mutum ba zai iya yankewa ya ce tabbas ma kaza ba ne. Shi yasa aka kawo mana kauli guda biyu. Waɗansu suka ce la'allahu sahabban manzon Allah saboda khairun nasi ne, mafi alkhairin mutane wanda Allah ya zaba wa manzon Allah babu kamar wanda suka zauna tare da shi. Saboda duk annabawa in ka duba mafi alkhairin mutane a cikin waɗannan annabawan su ne wanda suka zauna tare da waɗannan annabawan. Annabi Isa wanda shine yake kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga hawariyun ne ko? Qala hawariyuna nahnu ansarullah. Annabi Musa waɗannan mutum 70 din, waqtara Musa qaumahu 70 rajulan, kaga waɗannan mutum 70 din su ne zababbu nagartattu. Kaga idan ka tafi lahira kana tunanin waɗannan mutane 70 din su suka fi kowa nagarta a cikin al'ummar Annabi Musa alaihi salam. Saboda ga annabta ga kuma zama ga misali annabi tare da su, ga kuma zama tare da annabi su da suka yi. Saboda haka komai sun samu. Gwargwadon nisanka da karatu ga wanda ya kawo asalin karatun, gwargwadon salancewar wannan abu. Idan ya zamanto wanda ya fara kawowa za a ga cewa abin ya fi ƙarfi, rikonsa ya fi ƙarfi. Ana tafiya yana ɗan raguwa, ana tafiya yana raguwa, ana tafiya yana raguwa, zai rinka zamantowa yana sanewa, yana salancewa. To saboda haka sai suka yi zaton watakila wanda suka zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waɗansu daga cikin sahabbai kenan. Waɗansu suka ce a watakila kuma ba su ba ne wanda aka haifa a cikin musulunci, ba su taɓa yin shirka ba. Kaga kenan yana nuna mana me? Yana nuna mana a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna tuna shirkar da suka yi kamar wannan abin yana bin su. An fahimta? Kamar abin yana bin su, wanda kuma ba kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu cewa al-islam ya jubbu ma qablahu. Musulunci duk abin da kai kana shiga musulunci ka dawo fes sabo fresh. To amma kaga idan kai wani kuma tunanin cikin kamar mutane guda bakwai da za su shiga aljanna, ai da za su zamanto a ƙarƙashin inuwar al'arshi ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah, inuwar al'arshi. Kaga ai an ambaci wa shabun na sha'afi ibadatillah, da saurayi wanda tun da ya taso bai san barna ba, baya shashanci, baya wata alfasha, a cikin ibada ya taso, ya girma a cikin ibada, ya mutu a cikin ibada, wannan kadai ya bashi wannan. Kaga idan ya zamanto sai bayan da mutum ya girma tukuna ya nutsu sannan ya daidaitu, zai zamanto daidai da wannan saurayin, kaga ba zai zama daidai da shi ba. To sai suka kwatanta wataƙila gashi wannan a cikin musulunci aka haife shi, bai ma san shirkar ba, ya taso a cikin musulunci, ya mutu a cikin musulunci. To kaga sai suke ganin kamar watakila zai zamanto daidai da wannan yaron da ya taso a cikin ibada in aka kwatanta shi da babba da ya rayu. Kaga sai suka fitar da yawancin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in banda ƙanana da aka haife su ko matasa wanda za su zamanto a cikin su. To bayan duk sun gama ijtihadin su, wanda shine yake nuna mana cewa ya halatta kai ijtihadi amma ba lalle ya zama daidai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya fito sai ya gyara musu, sai ya ce musu humul ladina la yarqun, su ne waɗanda ba sa yin ruqya. Tawaida shine manufa wanda ba sa yin tawaida. Tawaida shine arruqya. Idan aka ce arruqya shine misali neman magani, shine asalin ruqya, neman magani, ka nemi magani, ba sa neman magani. Wannan shine la yarqun. Wala yastarquna, ba sa nema a yi musu, manufa su ba za su yi da kansu ba kuma ba za su nemi wani ya yi musu ba. Saboda haka waɗannan abubuwan guda biyu, waɗansu daga cikin malamai sun rinjayar da waɗansu, akwai waɗansu masu ruwayar da ba su faɗi layar ƙuna ba, sai suka faɗi layar star ƙuna a cikin ruwayoyin. To amma da dansa sai suka kawo wala yaktawuna, wanda ba sa yin lalas. Bari mu gama da wannan layar ƙuna ɗin. Daga nan ne aka samu tattaunawar malamai kan cewa waɗanne ne waɗannan mutane wani fa ba sa yin ruƙiya. Shine waɗansu suke cewa su ne in rashin lafiya ta kama su ma su ba su nemi Abin nan ba. Daga nan ne waɗansu suka yi istinbadi daga cikin malamai, suka ce neman magani makruhi ne, neman magani makruhi ne. To amma ginin su, wato sun gina akan wannan hadisin, tunda an ce gashi nan kasi, kaga shi yasa suka samu falala, saboda haka makruhi ne. Amma malamai sun yi musu ba su amsoshi da yawa da hadisai da yawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke cewa manzon Allah ba zai umarni da yi makruhi ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da a nemi magani. Kaga ko manzon Allah ba zai umarni da a yi abin da yake makruhi ba. Khilaful aula ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya umarni. Abin da ake nufi da khilaful aula shine abin da barin sama shi yafi, ko da ba makruhi ba ne misali. To manzon Allah baya umarni da wannan, baya yin sa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kansa yayi ruqiya, shi kansa yayi ruqiya, kuma an yi masa ruqiya. Malaika Jibril ya zo yayi mar bismillahi arqika, ya zo yayi mar. To kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai makruhi ba, ba zai khilaful aula, balle ma makruhi. Sai aka ce kun ga wannan maganar taku ba daidai ba. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da yanda ake yin ruqiya, manzon Allah kuma ba zai koyar da abin da yake makruhi ba. Kuma sahabbai sun yi a lokacinsa, har ma ya kwadaitar da waɗansu su zamanto su koya, kamar na Ummu Salama, ana na Hafsa radiyallahu ta'ala anha, lokacin da wata ta zo ta yi ruqiya ta waida na yanda ake fidda karin kunama, sai ta yake cewa irqihi, yake cewa wannan matar da tunda jahiliya ne kafin ta shigo musulunci farko, sai take zaton haramun ne. Sai manzo Allah ya ce irqihi, ki je ki wannan mutumin ruqiya, wani fa ki fitar mar da karin kunama, yanda ake fitar da karin kunama, kimar wannan tofin ki fitar masa. Wa allimi Hafsa, kuma ki ma koya wa Nana Hafsa yanda za ta rinka yi, ita ma ta yi zamanto ta koyi wannan abin. Kaga manzo Allah ba zai ce a koyar da abin da yake makruhi. Saboda haka shi yasa aka ce wancan kaulin ba karɓaɓɓe ba ne. To daga nan ne sai malamai suke tattaunawa me ake nufi da layar qun. Waɗansu suka ce to wataƙila ana nufin ba sa yin ruƙiya da abin da yake haramun. To kaga wannan kuma dama wanda ma yi da kowa waye ma ai ya shiga ciki. Sai aka ce wannan kaulin ba shi da ƙarfi, saboda ai ko ma waye, ko wanda za a yi wa hisabi ne ko ba za a yi mara hisabi ba, haramun ne dama ya yi amfani da ruƙiyar da take haramun. Saboda haka wannan ba maganar ba ita bace ana. Saboda haka waɗannan kuma an fifita su ne saboda wani abu da yake ba haram ba ne, waɗansu za su iya yi amma su suka ƙi. Waɗansu suka ce abin da yake watakila a ruƙiyar jahiliyar makruha, ruƙiya irin wanda ake na jahiliya wadda yake makruhi. Shi ma waɗansu malaman suka ce a'a, in dai an ce makruhi na bai kamata dama ya zamanto an shiga cikin wannan ba. Waɗansu suke cewa watakila abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi shine waɗanda suke yin ruƙiya, waɗanda suke barin, wato su ne waɗanda suna ganin cewa za su iya neman magani amma ba ma sa neman magani, sai su ki neman maganin har ya zamanto cutar ko ta warke saboda tawakkalin su Allah waye. Waɗansu da yawa sun tafi akan haka, inda Alqadi Iyad ya nuna cewa wannan ba zai zamanto ishara a cikin wannan abubuwan ba. Waɗansu kuma suke cewa a'a, su ne waɗanda ma wato neman maganin ma bai zo musu cikin ƙwaƙwalwarsu ba. Wani manufa su kwata-kwata ma wai su yi tunanin cewa ma su warke akan wannan abin bai ma zo musu ba, ballantana su tafi nema. A cikin kisoshi da muka bayar, a cikin akwai ɗaliban Abdullahi ibn Abbas wanda muka ba da labarin cewa ya samu wanda ya guje wa alƙalanci, bayan ya guje wa alƙalanci kuma Allah subhanahu wataala ya jarrabe shi, malamin hadisi ne babba, wanda har ya zamanto gaɓoɓinsa suka lalace, suna ciccinyewa suna mutuwa, ya zauna a daji wanda ɗansa ne yake kula da shi. Kaga wannan yake kula da shi har ya zamanto ɗan kura ta cinye shi, bayan kura ta cinye shi amma shi yana ta ibada, yana ta abun nan, har ma waɗansu suka sami suke cewa kai kana ta gode wa Allah, kana ta yin waye. Ya ce da Allah ya ban bakin yin zikiri, ni ai babu wata falala da za a ban kamar wannan. Saboda haka hakan nan kuma har ya zamanto ya tafi, kuma bai koka bai nemi abin nan. Muka duba Annabi Ayyub alaihi salam. Annabi Ayyub ai shekarun da ya ɗauka a ciki ba mu je inda ya addu'a ba, misali inda ya rukiya ya ce bari ya je nemi magani ko waɗansu abubuwan, har sai lokacin da Ubangiji subhanahu wataala su yayi wa ya faɗi wannan kalmomin, shikenan Ubangiji subhanahu wataala ya yayi mar. To malamai sun tattauna akan waɗannan layar ƙon, waɗannan mutane ne na daban, sun kai wani mataki da ba ruwansu da waɗannan abubuwan.
Kamar yadda na faɗa a cikin wani lafazin wanda kuma shi ma yana daga cikin wanda ruwayoyin da cikin sahih ne, wala yaktawun, wala yaktawun, ba sa yin lalas, ba sa yin lalas. Lalas shine wato magani da ake yi ta hanyar ƙonawa da wuta, ta hanyar ƙonawa da wuta. Da yawanci ina jin a yanda ya fi shahara a nan kamar jakai da akewa, sai ga wani alamar tabo an yi mar. Idan ya zamanto ya kamu da rashin lafiya sai a yi mar, sai ya zamanto sai a yi mar kamar wani lokaci idan ya zamanto wajen ya ja ruwa ne sai a yi mar, sai a zo a yi mar wannan lalas ɗin maimakon sakiya, sai ya zamanto wajen sai ya alama, sai kuma wajen ya warke. Wanda ana yi da akhirul ilaj alkayyin, kuma yanzu ma ana ji likitoci suna yi, kawai sai dai an canza salo ne kawai, a canza salo. Akwai misali, akwai cututtuka na jiki, skin disease, wanda ake kunna wa mutum wani lokaci a shi'a, wanda za su zamanto su kokona waɗannan abubuwa, wanda shi ɓangaren lalas ne amma na zamani, wanda ba zai yi mutum tabo ba, ba zai yi mutum waɗansu abubuwa. Amma na da saboda wutar ake ɗaukowa Nana wa mutum, sai ya zamanto wannan ciwon sai ya mutu, ya zamanto ya karkashe, wataƙila ko cells sun yake kashewa ko me dai, Allahu alam. Sai ya zamanto sai waɗannan ba sa yin wannan lalas ɗin, wanda akhirul ilaj ne. Ko a can daɗin sai abu ya ƙure, ya zamanto ba wani abu da mutum zai yi, saboda haka ba sa yin lalas. Sannan kuma wala ya tatayyaruna, ba sa yin tsiyara. Tsiyara shine camfi. Asalinsa Larabawa suna yi ne daga tsayir, shi yasa sunan ya kama da tsiyara, ya tatayyaruna daga tsayir. Idan da mutane suka fito, Larabawa sun yadda da waɗannan yanayin camfin. Idan mutum ya fito daga gida sai tashi tsuntsaye, tsuntsayen fir suka yi dama, sane kenan, wannan da sa'a a wannan balaguran da zai yi, shi kenan sai ya tafi. In ya zo ya tsorata su sai suka yi hagu, to sai ya ce a wannan tafiyar ba sa'a, sai fasa, sai koma gida, sai koma gida ba sa'a. Yayi kama da al-istiqsam bil azlam wanda ake yi, wanda ake sawa a cikin kibiyoyi, if Allah taf'al, wai zamanto shiru, wanda in ka ja a ce yi ko kar ka yi ko waɗansu abubuwan, wa an tastaqsimu bil azlam. To wannan suna yi ne har akwai ƙabilu ma da sun shahara da wannan, in dai ka je wajen su aka yi, kuma yawanci sai abin ya zamanto yanda suka yi zato din, sai zamanto sun yadda da wannan. Shi yasa ɗaya daga cikin mawaƙi yake cewa khabirun bani lihbin fala takula ghiyan. Bani lihb wani kabila ce wanda ake ce muslim, idan ya zama wato gwanaye ne, sanannu ne akan wannan. Saboda haka kakka yadda ka ɗau maganarsu da wasa idan suka tasan maka tsuntsaye. Wani ba in sun ce maka yi, yi, su ce maka kar ka yi, kar ka yi. Wannan kuma babi ne camfi. Me yasa ake cewa tsiyara din manufa da camfi? Saboda mutum tsoron mummunan yake ji, ba wai dama tunanin mai kyau. In mutum yana tunanin mai kyau, wannan wani lokaci fa'al ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi maganar cewa yayi umarnin cewa mutum ya zamanto ya yawaita yin sa. Alfa'al shine kyakkyawan fata. Ka fita wataƙila zaka ji an ambaci wataƙila Rabi, wataƙila zaka ji an ambaci waɗansu sunaye misali waɗanda suke ko Hassan ko waɗansu abubuwa masu ma'ana mai kyau, to sai ka zamanto ka sa buri cewa abu kaza ne zai faru. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shi a lokacin da ake sulhul Hudaybiyya. An yi wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi, sai aka turo Suhail ibn Amr. Suhail ibn Amr yana hango shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce waye? Yace Suhail bin Amr. Yace al'amarin ku ya zamanto cikin sauƙi, saboda ga Suhail daga Sahal ne, Sahal kuma daga sauƙi ne. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tafa'ala, saboda abu ne mai kyau, sai zamanto kuma abin ana zuwa sai aka yi sulhu da Suhail ibn Amr, shikenan al'amari sai ya zamanto sai ya tafi. Wannan ya halatta ga musulmi ya zamanto yi, ga musulmi ya zamanto ya ji wata kalma mai kyau ya yi kyakkyawan fata, ko ya ji wani suna mai kyau lokacin da zai wani abu ya ce tun Allah ya sa da kaza ne zai faru mai kyau. To wannan yana da kyau mutum ya zamanto. Amma shine a tsiyara, shine mutum ya ga wannan abin kuma ya fasa yin wannan aikin. Su masu tsiyara idan aka gaya musu ko suka ga tsuntsayen sun yi hagu, to ya fasa kenan. To amma idan bai sa mutum ya fasa ba, duk da ya ji a cikin zuciyarsa, to wannan babu matsala. Shi yasa aka ruwaito daga Abdullahi dan Mas'ud, Wanda ya ruwaito shi marfu, at-tiyaratu shirk. Mutum yayi wannan camfin mummunan abu ne zai faru kuma har ya fasa, shirka ne. Shi yasa yake cewa ma minna illa walakin Allah yuzhibuhu bitawakkul. Babu wani a cikin mu face yana jin wannan a cikin zuciyarsa, sai dai tawakkali ne yake tafi da waɗannan abubuwan. Mutum ya tawakkali ya ce kawai duk da abu kaza ne amma ni sai na yi. Da har a nan yawanci ana can malamanmu suna gaya mana akwai waɗanda suke camfi da in ya fito zai tafi ko balaguro ko waye sai ga mutum mai ido ɗaya, alamar shari ne, ba zai wannan balaguron ba sai dawo gida. Ko yana fitowa sai ga wani yana da gurgu da waɗansu abubuwan, to manufa za a samu hatsarurruka a hanya kenan a waye, sai fasa wannan tafiyar sai koma sai gobe. Gobe ma yana fitowa ya leƙa ya leƙa, in ya ga alama mai kyau ya tafi, in ya ga alama mara kyau sai ya dawo. To wannan rashin tawakkali ne, saboda ya sanya tasirin akan wannan, to kuma shi ake kira camfi. Manufa ya camfa kaza. Kuma waɗansu kan yi wannan abin har su mayar ma dama kaza ne ya janyo, tun da na ga kaza. Waɗansu na yi, kar a yi zaton wai wani tsohon abu ne, tun da ma da na ga kaza na san kaza ɗin nan sai ya faru. Ni dama tun da na fito na ji kaza ɗin nan ko na ga kaza ɗin nan, to na san kawai dai Allah ya kiyaye, kuma kaga abin da ya faru. Musamman mutane suka yi tafiye-tafiye ko aka yi hatsari ko aka yi sata ko aka yi waye, sai ga mutum ya ɗauko wannan camfin ya lankaya, ma'ana ya yadda da wannan mummunan tunanin da ya yi tun farko kuma ya camfa waɗannan abubuwan. Wani lokaci kama ma za su gani, ani tun da dama ya tashi ɗin nan ya ce min kaza kuma ya tafiyan nan, na san dama kawai dai sai dai Allah ya kiyaye. To wannan tsiyara shine tsiyara, an fahimta? Kuma yawanci ana yi, muna yi gaba ɗaya, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa, muna yi. Ya zamanto kawai ka ce ni dama tun da na ga kaza na san abin da zai biyo ba. To wannan tsiyara ne, kuma babunsa shi'um ne, shi'um ne. Kamar yadda kafirai suke cewa inna tsayyar, suke cewa manzanni inna tsayyarna bikum. Duk abubuwan nan saboda idan suka zo suka karyata manzanni, Allah zai aiko da me? Zai aiko da jarrabawa. To idan Allah ya aiko da jarrabawa sai ya zamanto waɗansu abubuwan ce ai dama daga zuwan waɗannan kaga suna zuwan mana gari sai abu kaza ya faruwa. Wane yana karɓar mulki sai abu kaza ya faru. Wanda ina jin wataƙila misalin zai fi zamantowa ya fi kusa kusa a haka. Tun da dama ka san shi dama kaza ne, abin nan ɗinsa kaza ne, wataƙila a jikinsa yake, wataƙila a tunaninsa yake, a wataƙila a garinsa yake, dama haka duka jininsu yake. Ana yi ko ba yi? Dan kar wani ya tafi nesa ne ya ce baya yi, shi yasa nake ta kawo waɗannan misalan. Yanzu an fahimci ma'anar tsiyara ɗin ko? Wannan da shugaba yake yi, ai tun da wani dama ka san su gidansu kaza ne, ko kuma dama su ai kaza suke yi, to in dai an yi sai sun kawo wannan abu. Sai kuma ya kawo maka misalai, ai ba ganin lokaci kaza, ba ka ganin abu kaza, ba ka ganin abu kaza, ba ka ganin wannan, shine tsiyara ɗin. Ko dai ba gane ba? Ko ba yi ne, ko ni ne nake zaton ana yi? To wannan ita ce tsiyara. Kuma har a shugabanni yanzu kun ga ana yi, ba ba yi ba, ba yi ba. Ma'anar tsiyara kenan, saboda ma'anarsa shine mutum ka ɗauke tasirin ka ɗora wani abu, kamar ka wato ka yi haɗa Allah da wani akan zai iya yin tasiri akan, saboda shi jikin ko abin da yake tare da wannan ko yanayin da wancan yake da shi, sai ka ɗora kake nufin cewa wannan shine yi tasiri akan abin da Allah ya kamata ya ƙaddara. An fahimta? To wannan shine janyo ya zamanto shirka. Saboda haka sai mutum ya yi a hankali. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud ya ce wa ma minna illa, ba wani a cikin mu face yana yi, walakin Allah yuzhibu bi tawakkul. Amma an kai dawo cikin hayyacin ka kamar wa Allah sai ga abubuwa. Kuma ko yanzu nan gaba misali, ko yanayin ba zaɓe ba ne ake tunanin za a yi, ko waɗanda za ga za su yi tunanin in dai kaza ne to shikenan abu kaza ne zai faru, za ga ya ci sha'am, kuma sai ga abin ya faru yanayin yanda ya tunani din. Saboda dama abin da ka janyo ana inda zanni abdi bi, har yanda ka zaci Allah, Allah sai barka da wannan abubuwan. To sai ga abubuwan suna tafiya bayan da kake tunani ba. Amma idan ya zama to ka kyautata Allah zato, kuma sai ga ba haka abin ya tafi ba, saboda Allah kuma babu abin da ba zai iya canza ba. Tsakanin kiftawar ido da budewar ido Ubangiji yana canza komai, komai sai ga ya canza.
Saboda haka wannan shine ma'anar tsiyara. Kuma akwai waɗanda suka zo a hadisi yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani, da akwai tattaunawar malamai akai, ya ce ashu'umu fi thalatha. Canfi yawanci abubuwa guda uku aka fi yawan yin su: fiddar, gida, wal faras, wad dabba, wal faras ɗaya daga ciki, akan abin hawa, wal mar'a, da mata. Shi yasa da ya aure sai ya ga cewa wallahi tun da aka aure, tun da ya auri wancan din wallahi Allah ya ce sai ya karye. Kaga ana faɗa kenan. Suna ƙaura daga wannan gidan suna tashi, wallahi a nan bala'in da ya fara. Tun daga nan bai ƙara zama daidai ba. Wallahi tun da ya rabu da waccan motar ta sai wannan motar shikenan, ko kuma tun da ya haɗu da wannan motar shikenan ya haɗu da matsala. Manzo Allah ya ce an fi yi a waɗannan guda uku, ko kuma a waɗannan fassara suke cewa akwai a cikin waɗannan abubuwan guda uku. Akwai a cikin waɗannan abubuwan guda uku suna faruwa, ko kuma an fi yawan yi da su, an fi yawan yi da su. Ba ganin waɗansu jiya sukan saki matan saboda wannan da yawa. Ni ko a shekaran jiya na samu wanda tunanin yake gaya mu, ai wallahi ina jin matsalar dai a gidansu ne, tun da kaza da kaza da kaza, tun da aka yi auren na wallahi kaza. Ya saboda ana yin auren ba daɗe ba sai zamanto sai aka kore shi daga wajen aiki. Kore shi daga wajen aiki sai zamanto duk aikin da ya taɓa kuma duk kasuwancin da ya sai kiyuwa. Da aka fara nuna mar isharar cewa ai tun da kai wannan ita ce a jikinta ne kuma a gidansu ne ko a waɗansu abubuwa. To wannan camfi ne, kaga ya ɗauke abin daga Allah subhanahu wataala, ya hukunta ya ba wani abu tasiri, gane yake in wannan abin ya kau shikenan abin nan zai dawo. To ai shine ma da shirka, ai shine ma da shirka da ake magana. To shirka wala yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkaluna, ga Allah kadai suke dogara. Kuma kamar yadda muka faɗa, dogaro ga Allah shine mutum ya ɗau sababi amma ya tabbatar cewa ba wannan sababin ne zai aiki ba, Allah ne in ya ga dama zai. Misali mutum ya ga ya samu wadata da kuɗi, kar ya ce dan ƙwarewarsa da iliminsa da wayansa ne, kamar yadda Ƙaruna ya faɗa, inna ma utitu ala ilmin indi. Ya ɗauka cewa Allah ne kawai ya hukunta. Dan akwai wanda ba shi da ilimin, ko akwai wanda ya fi ilimin ba shi da kuɗi, ko kuma akwai wanda ya fi shi ilimi bai kai samunsa ba. Manufa kar ka ba wani abu tasiri, ya zamanto ka ba Allah shi ya so abin ya kasance haka sai ya kasance haka. Wanda shine ma'anar tawakkali a cikin al'amarin. Faqama Ukasha ibn Mihsan, ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa ya Rasulullahi, ka roƙa min Allah ni in kasance cikin waɗannan mutanen ma. To sai manzo Allah ya ce kana daga cikin su. Malamai sai suka yi fassara biyu, ko dama manzon Allah ya san Ukasha baya yin waɗannan abubuwan, sai tabbatar masa da waɗannan abubuwan, an gane? Ko kuma Allah ya yi wa manzon Allah wahayi cewa Ukasha yana daga cikin su, ko yana yi da ko ya taɓa yi, to zai daina, ba zai ƙara yi ba kuma daga wannan ranar har ya gamu da Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka sai ya zamanto yana ciki. Manzo Allah ya ce mar. Sai na biyun shi ma ya tashi ya ce ya Rasulullahi, ni ma ya yi mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kila ya san cewa ba yana yin waɗancan abubuwan, saboda haka ba zai iya jurewa da wannan dagewar ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sabaka ka biya Ukasha, Ukasha ya riga ka. Ko kuma an yi mar wahayi cewa baya cikin su, sai manzo Allah ya ce an riga ka, amma bai ce mar baka ciki ba, ce Ukasha da ya riga ka. Saboda haka babu wani wanda za a ƙara yi wa shaida a bari ranar alkiyama din, amma dai muna da yaƙinin cikin mutum 70,000 Ukasha yana daga cikinsu. To kuma raguwar Allah ne ya san inda suke a cikin waɗannan. Malam ya kawo wannan a cikin babin tawakkali domin ya zamanto mutum ya fahimta duk waɗannan abubuwan da aka faɗa gaba ɗaya. Istirqa, magani, shi kansa magani idan yayin da mutum ya zamanto ya ba wa maganin tasiri, to kaga ya fita daga tawakkali kenan. Eh, tunanin maganin ne zai warkar da shi, to ya fita daga tawakkali kenan. Kuma shi tawakkal, kamar yadda misalai da yawa za su nuna maka cewa za a yi magungunan, za a ma ɗebe hatso, amma Ubangiji idan mutum ya dogara da shi sai ya zamanto sai ba da mamaki a cikin wannan. Ɗaya daga cikin kisoshi shahararru wanda ya yi itimadi akan hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dawo mardakum bis sadaqati, ku nemi warakar marasa lafiyanku, ku nemi lafiyansu ta hanyar yin sadaka. Tun yayin sadaka zai warke. Ya zo an ba shi labari a irin yanayin cewa mahaifiyarsa tana da kyansa, kuma har numfashin ya ɗauke, kuma an yanke an gaya mar cewa kawai babu ba amal manufa ba wato ba sa ran cewa za ta tashi, kawai Ya roƙa mata Allah aljanna da waye. Ya tafi gida, ɗauko abubuwan da zai yanda zai, kafin ya dawo a cikin mota ya zo zai sha mai, kamar yadda suke ba da kissar. Sai ya tsaya yana bayarwa, sai ya ga wata mage da 'ya'yanta irin wajen guda shida an sa ta a kwali. Sai yake tambayar mai zuba man, wa yake ba wannan abinci kwa? Ya ce kai tana nan dai kawai, ana nan take kwana, take zuwa ta nema wa 'ya'yan abinci ta dawo. Kawai sai ya shiga kanti sai mata irin ɗan abinci na sadin da waɗansu abubuwa da za ta iya ci, ya zo ya marmasa mata ya zuba mata, ta yi tafi. Yana tafiya asibiti da niyyar cewa yana zuwa gadon mahaifiyar ba a inda ɗakin ba ta nan, sai tabbatar to shikenan kaga mutuwa da kenan. Ana zuwa sai tambayi likitocin suke cewa ina take, sai aka ce tana ɗaki kaza. Yana zuwa sai ya tadda mahaifiyarsa a zaune lafiya ta abu. Yake cewa ya aka yi umma, me ya faru kaza da kaza? Yake cewa wallahi tana cikin wannan yanayin sai ta yi mafarki kamar mage na addu'a da ita da 'ya'yanta suna yi mata addu'a Allah ya warkar da ita. Kawai sai ta ga idanta ya buɗe, sai kawai numfashinta ya dawo, sai ta ga kuma ba ta jin abin da take ji. Sadakar ma ba mutane ba, kaga dabbobi. Da irin waɗannan Allah subhanahu wataala kaga ba tasirin maganin ba ne, tasirin kawai wani abu ne da Allah, sadakar kaga ya ba su da alaka bayan da za ka yi ka haɗa su, amma Allah ne yake yin wannan hukuncin su. To wannan shine babin tawakkali. Yayin da za ka yi sadakar sai ka yi tawakkali ga Allah subhanahu wataala cewa Ubangiji ne zai yi, ba ni zan yi ba, kawai ni zan yi fa idza azamta, kamar yadda muka yi bayani a can baya, fa tawakkal. Kai kayan iya abin da za ka yi, Allah ne kuma zai ragowar, sai zaman to ka gudanar da waɗannan abubuwan. الثاني حديث نبي عن ابن عباس أي رضي الله عنهما أيضا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول: اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت، اللهم أعوذ بعزتك لا إله إلا أنت أن تضلني، أنت الحي الذي لا يموت والجن والإنس يموتون. متفق عليه. وهذا لفظ مسلم واختصره البخاري، أخرجه البخاري ومسلم. Malam ya ce hadisi na biyu an Ibn Abbas, an karbo daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya kara yadda a gare su. Aidan kuma don wancan ma nasu ne, hadisin Abdullahi dan Abbas ne, wannan ma hadisin sa ne. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana yaqulu, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana yawaita cewa Allahumma laka aslamtu, ya Allah gare ka na miƙa wuya, wa bika amantu, gare ka da kai na yi imani, wa alaika tawakkaltu, da kai na dogara, wa ilaika anabtu, kuma gare ka na dawo, wa bika khasamtu, saboda kai na yi husuma. Allahumma a'udhu bi izzatika, ya Allah ina neman tsari da girman ikonka, la ilaha illa anta, babu abun bauta da gaskiya sai kai, an tudillani, ina neman tsari kar ka batar da ni, antal hayyu alladhi la yamut, kai ne rayayye wanda baya mutuwa, wal jinnu wal insu yamutun, aljanu ko da mutane suna mutuwa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito. Wa hadha lafzu Muslim, wannan shine lafazin Imam Muslim. Wa ikhtasarahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya kawo shi a taƙaice. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito su. Wannan hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara yadda a gare shi, kana ya kulu, yake ce mana manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya kasance yana cewa, manufa yana yawan fada, yana yawan fada, Allahumma laka aslamtu, Allah gare ka na miƙa wuya. Wannan shine al-islam. Al-islam shine mutum ya miƙa wuya ga Allah ta yi masa biyayya. Mutum ya miƙa Allah ka yi masa biyayya, ya yadda cewa ba zai shirka ba, to wannan yayi al-islamu kenan, yayi al-islamu. Sannan kuma ya kuɓuta daga shirka, sannan ya zamanto wa yake buga ƙofa? To wannan shine al-islam. Al-islam shine miƙa wuya. Allah ya ce yi, kawai ka miƙa wuya za ka yi. Wannan na farko ke. Wa bika amantu, da kai na yi imani. Shine Imamun Nawawi, Allah ya marama, yake cewa kaga wannan an gaya maka wato matakan musulunci guda biyu, ma huwa al-islamu wa ma huwa al-imanu. Duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yadda zai musulunci, wanda shine matakin farko.
Sannan ya yadda zai yi imani, wanda kaga imani ga Allah shine an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, kamar yadda muka karanta a hadisi na biyu ko na farko a cikin wannan babu. Saboda akwai wanda muke karanta a cikin Arba'unan Nawawiya. Laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu. To kuma wannan kaga gare ka na yi tawakkali, kaga martaba ne na uku, martabar ihsan. Wani ba an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa innahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wani saboda yayin da tawakkali aiki ne na zuci, kuma wannan aikin na zuci ƙololuwa ne. Manufa ka yadda cewa sai yanda yi da kai, ka yadda sai yanda yi da kai. To wannan shine babin tawakkali. Wa ilaika anabtu, ina ba shine dawowa da iya himmarka da ƙarfinka, baka da komai, baka da abin da zaka iya sai abin da Allah subhanahu wataala ya yarda zai. To wannan sai ga cewa ita ce ina ba, shine wanda Allah yake yawaita sifanta Annabi Ibrahim da shi munib, cewa mai yawan koma ne ga Allah subhanahu wataala. To wannan ina ba wanda zaka yi manufa ka yadda baka da katabus sai abin da Allah subhanahu wata'ala zai, ka koma gare shi yayi yanda yake so da kai. Wannan kaga shi ma babi ne na babin ihsan, an ta'budallah ka annaka tarahu. To kuma waɗannan abubuwan guda uku idan ka yi su, su ne za su zamanto su ɗaukaka maka daraja. Wa bika khasamtu, to sai kuma alaƙarka da mutane, yin husuma, manufa jayayya. Husuma ma'anar jayayya. Akwai lokacin da in kai afuwa, afuwar taka, akwai malamai da suke cewa ma sabo ne wannan, saboda Ubangiji subhanahu wataala ya ce maka faman afa wa aslaha. Idan kai afuwa, afuwan ya kawo gyara. Amma idan kai afuwa, afuwar kuma ta janyo barna, wa ya janyo barnar? Mutum shi ya janyo wannan barnar. Saboda haka za ka yi husuma akan abin da zai zamanto iya ƙarfinka. Misali da a ce yanayin yadda waɗansu wani lokaci za a yi gidi-gidi kana ganin marayu ko waɗansu abubuwan za a yi cinye musu, ‘ya'yan ɗan uwanka ne, ‘ya'yan waye, ce ni ba ruwana, ni ba zan zauna ina husuma akan wannan ba. Wannan haƙƙinka ne dole, saboda munkari ne, in ka bari an cutar, ko kuma ya zamanto an zo an raba abun ba daidai ba, kuma za ka iya zuwa ka yi alƙalin ko wani abun nan ɗin, ko ku ɗauka ƙara ku yi wannan husuma, ka ce ba za ka yi ba saboda kai ba ka son kaza. A wannan ba uzuri ba ne, dole ka yi husuma a wannan. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala ce ya yi maka wala man intasara ba'da zulmi fa ulaika ma alaihim min sabil. Wanda aka zalunce shi ya nemi a kawo mar agaji, to wannan baka da ciwo a kansa, yana da haƙƙi, yana da hurumi ya zamanto yi waɗannan abubuwan. Kuma wannan yana taimakawa da yawa wajen kawar da ɓarna. Don misali in na kotu ne zaka ji irin waɗannan abubuwan sun yawaita, kuma a kowane ɓangare, kowane ɓangare da a ce mutane suna neman haƙƙin da waɗansu abubuwa sun gyaru. Yanzu misali waɗannan abubuwan da aka fara yi akan asibiti na wani likita da ake wannan maganar, wanda tana iya ba gaskiyar lamari aka faɗa ba, su waɗanda suka faɗa ɗin suka faɗa, amma akwai likitocin da kuma suke sakaci. Da a ce ana yi ya zamanto ya yi kamaka shi, wani ma ya ƙara yi kamaka shi, aƙalla wannan zai sa lokacin duty ɗinsa zai zamanto zai iya abinsa, ko da yana gama ne ce ba duty na ba ne barin tafi, ya tafi. To amma sai mutum ya ce a ni na bar wa Allah, na san kawai kaddara ta zo kawai abin nan shikenan. Banda da ana yi waɗansu abubuwan za su gyaru. Wannan haƙƙi ne akan mutane, amma sai ga an ƙyale ko kar a yi magana akan waɗannan abubuwan. Waɗansu kuma sai a ce bari a rufe saboda wai ko asiri ko wani abu na wanda akwai abubuwa a cikin unguwa da waɗansu abubuwa wani yana yi sai a ce a ka san mu dai a zauna lafiya. Wannan ba kai husuma saboda Allah ba, yana yin barna a cikin unguwa. Ko wani kissa, wani labari da aka ban faɗa abubuwan abin da yake ba, amma barna ce yake yi ta alfasha mai girma, taruwa ake a bayan isha. Malamin yake gaya mun a dalilin wannan suka buɗe majalisi a wajen, amma saboda ai unguwar ba su iya mar magana. Kuma daga unguwa unguwa ake sai yaran za su tattaru kuma ya rarraba su, ko kuma ba wanda zai mar magana, ko ba za ka yi husuma akan wannan ba saboda kana son zaman lafiya.
Da shi, amma ba zaman lafiya tsakani da Allah.